Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara M. Umar. To, har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Zagon Ƙasa, littafin Khadija Candy ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewarku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda tabbas yanzu ta tabbatar da Ubangijinta ya fi kowa son ta, shi ta saɓawa kuma ya yafe mata har ya musanya mata da wani ɓangare. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Dafewa ta yi a ƙirjinsa tana sauraron yadda zuciyarsa ke bugawa, sai ƙara shigar kanta take tana shaƙar ƙamshin turarensa. Hannu ya sa yana shafa bayanta, idanuwansa a lumshe, wani abu ya ji yana sauka masa mara misaltuwa. Bai taɓa hugging wata mace kamar yadda ya yi a yanzu ba, wata mace kuma ba ta taɓa kwantawa a ƙirjinsa kamar haka ba. Ɗayan hannunta da ke cikin hannun shi ya soma matsawa a hankali yana luma baki. Jin shafar da yake mata ne ya sauya salo ne yasa ta ɗago kanta ta kalle shi. Idonsa har yanzu a kulle yake, hakan ya sa ta ɗaga daga jikinsa gaba ɗaya ta zare hannunta daga nashi. Sai ya buɗe idonsa yana kallon ta, fararen idonsa sun fara rinewa zuwa ja. Ga wani ruwan hawaye da ya kwanta masa. Hannayensa ya sa ya riƙe fuskarta. I love you so much, Abnan. Kallon shi take kamar yadda shi ma yake kallon ta, sai hawayen suka zubo mata. Ban san me Asma yake nufi da ni ba, ban san me yasa ya ɓullo da wannan hanyar ba. Na masa iya halaccin da zan iya, saboda shi na rabu da iyayena. Na bi shi na zauna da shi a inda ban taɓa mafarkin zan zauna ba. Lokacin da arziki ya zo mana sai ya guje ni, ya ce min baya son haihuwa. Da cikin ya kore ni, na je gidan Kaduna ba tare da son kowa ba. Lamiɗo ya min masauki a gidansu, a gidan cikina ya zube. Wallahi tallahi ya sake ni, Abdullahi. Ban san me yasa ya canja min ba, har yana tambayar ɗansa. Hawaye na bin fuskarta, take magana zuciyarta cike da rauni. Fuskarta ya saki, ya kama hannayenta ya riƙe gam. Na yarda da ke, Abnan, Asim yana son shiga tsakaninmu ne saboda yana tunanin za mu fara sabuwar rayuwa mai kyau. Kar ki saka ma ranki cikin matsala, nasara ba ta zuwa ba tare da wahala ba. Ƙofar da Hajiya Kilishi ta buga ne ya sa shi kallon ƙofar, sannan ya kai hannu ya share mata hawayenta. Sannan ya miƙe tsaye ya buɗe ƙofar. Hajiya, na'am Abdullah, ya mai jiki? Ta ji sauƙi, ga breakfast nan Hajiya ta aiko masa Amal su kawo, an ce wayarka na kashe. Oh, okay, bari na kunna. Okay, ka gaishe da ita. Ta juya shi kuma ya rufe ƙofar ya dawo yana cire wayarsa daga aljihu ya kunna. Sai ya kira Ummi. Abdullah, na kira wayar ka kashe. Na kashe ta ne saboda dakta ya ce min ana buƙatar ta samu bacci. Barka da safiya. An tashi lafiya? Ya jikinta? Me ya same ta? Mita ta ce min kawai sun ga ka fito da ita a sume. Ummi, labari ne mai tsawo da rikitarwa, zan zo anjima. Ok, ga abinci nan na aiko muku, ka san aka buƙaci abinci yanzu, amma dai ka faɗa min ko menene. A nan ya soma labarta mata abin da ya faru, ta kiɗima sosai, abin ya zo mata kamar almara. Sai dai ta kwantar da hankalinta saboda kar hankalin ɗanta ya tashi. Allah zai muku mafita, Abdallah. Na gode Ummi, I love you. Allah ya maka albarka. Ina sauke kiran wayar mai martaba ya shigo cike da ladabi ya ɗauka. Assalamu alaikum mai martaba. Wa alaikum salam. Babana, ya mai jiki? Alhamdulillah, jiki ya yi sauƙi. Fatar ka tashi lafiya. Alhamdulillah. Babana, bana son ka tashi hankalinka, na san kana son ta sosai. Sai dai bana son da kake mata ya iya rufe maka ido ka tsallake gaskiya. Kai ɗana ne, na fi son komai za a yi ka tsaya kan gaskiyarka. Mai martaba, ka fi kowa sani na, ba zan taɓa aikata abin asha ba, kuma zan saurare shi matuƙar yana da hujja. Allah ya maka albarka. Amin mai martaba, Allah ya ja kwananka. Daga haka suka sauke wayar, sai ga kiran sista ɗin shi ya shigo, sai kuma na Maryam. Sai dai bai ɗaga ba, sai kawai ya kashe wayar. Ya miƙe tsaye fita, sojojin da ke gurin da dogarai ya sallama, sai dogara ɗaya ya bari, sannan ya dawo ɗakin. Wannan karan jikin windo ya same ta tsaye, fuskar ta na kallon ƙasa kasancewar inda suke gidan sama ne. Ƙarasawa ya riƙe kunkuminta ya ɗora kansa saman wuyanta. Jiya ya kamata a ce na tare, amma hargitsin da ya faru jiya ya hana haka.
Dare biyu kenan na amarci ina kwana da abu cikin ba daɗi ba. A wancan daren fargaba da tunanin halin da na bar mahaifina da kuma tunanin makomar aurena. Yanzu kuma wannan hargitsin ya taso. Ina roƙon Allah ya tsayar nan kar wannan abin ya shafi rayuwar aurenmu da zan yi nan gaba. Ɗayan hannun shi ya sa ya zagaye cikinta. Wannan rigimar ma na ɗan lokaci ne, kar zuciyarki ta saka ki irin wannan tunanin ko kaɗan. Abdallah bai yi kama da Asim ba a halitta, balle kuma a hali da ɗabi'uwa da halayya. Wannan karan da Abdallah aka ɗaura miki aure ba Asim ba, kar ki sake irin wannan mafarkin. Juyawa ta riƙe fuskarsa tana hawaye. Zuciyata ba ta iya tantance gaskiya da ƙarya a yanzu. Shi ma haka ya yi min, ya yaudare ni da daddaɗan kalamai. Da su ya siye ni har na rufta a duniyarsa mai cike da duhu da kuma hayaƙi. Jin an buga ƙofa ta yi saurin janye hannunta daga fuskarsa. Ta zauna saman gadon tana share hawaye. Halima ce da Fauza sai Shukura mai aikin Ummi. Sai da suka fara gaisawa da Abdul sannan ta ƙaraso kusa da Namra tana mata ya jiki. Sannu sannu Hajiya, Allah kawo sauƙi, Allah baki lafiya, get well soon. Thank you, ya mama, lafiya ƙalau. Ya ce a gaishe ki. Halima ta matsa tana ƙare mata kallo tare da yi mata ya jiki. Sannu Adda Namra, Allah baki lafiya. Sai Fauza ta ɗora da nata. Ummi ta ce a gaishe ki, Allah ƙara sauƙi. Amin, na gode. Bayan sun dire mata kulolin abincin da suka tafi da shi, da kanshi ya ɗauki plate ya zuba mata abincin da aka kawo ya soma bata da kanshi. Sai da ya tabbatar ta ƙoshi sannan ya ajiye plate ɗin ya ɗauki ruwa ya bata. Yana dire ƙofar sai ga Sista Nat sun shigo tare da Maryam sun kawo abinci cikin manyan kuloli na alfarma masu mugun tsada. Da sauri Maryam ta zauna kusa da ita tana mata ya jiki cike da tausayin ‘yar uwarta. Na da sauƙi, kin yi waya da anti? Eh, tun ɗazu take son ta yi magana da ke, wayar ki na hannun shi kuma wayar a kashe. Ta ce mu kama hanya da ita Abba da asubar nan. Ki faɗa musu abin da ya faru. Eh, Abba ma ya ce mai martaba ya kira shi. Nawa kar ki sa ranki a damuwa, Asim yana son ya saka ki cikin matsala ne kawai, kuma yana son ganin zubar hawayenki saboda ya san a yanzu ba za ki taɓa dawowa gare shi ba. Abdul ne ya saurin katse musu fira saboda baya son sista ɗin su gane inda matsalar take, duk da bashi da tabbacin ko mai martaba ya faɗa masa a masarauta. Maryam, ku zo ku tafi, dakta ya ce ana buƙatar ta huta sosai. Ok, to Allah ya baki lafiya. Maryam ta fara idon ta cike da ƙwalla ganin hawayen da ke zuba a idanuwan ‘yar uwarta. Tare da sista ɗinsa suka fita, sai ya sake buɗe kulolin ya zuba mata abincin da aka kawo, amma bata ci ba, shi ma kuma baya jin abincin sai kawai ya ajiye. Yana kallon likitan da ya turo ƙofar ɗakin ya shigo. Murmushi suka yi ma juna shi da Abdul kamin ya miƙa masa hannu su gaisa. Ango ango ɗaya tare a asibiti. Ango dai ya tare a asibiti, ina fatar dai ba ƙarfin amaryar mu ka ci ba har ka kawo mana ita asibiti. Ka san ƙauye bai iya sintar agogo ba. Abdul ya yi murmushin ƙasaita, Hafiz abokinsa ne, tare suka yi karatu a waje. Ni dai duba min matata please, bana son ƙananan maganganu. Ai yanzu kana da baki, jiya da na tsaya iya bayani ai ko kallon inda nake baka yi ba. Ai ban ma san da kai ba. Ai ba za ka sani ba, hankalinka yana tashi. Ya shiga duba hannun Namra da Abdul ya cire mata drip ɗin. Sannan ya tambayi Namra abin da take ji. Magani ya rubuta mata sannan ya faɗi yadda za a bashi ya kuma rubuta masa takardar sallama. Daman ba wani ciwo ba ne. Gajiya ce da kuma kiɗima a lokaci ɗaya. Sai ba su bar asibitin ba sai gidan su Abdul ta ɓangaren mai martaba suka cika motoci suka zo ganin Namra. Haka kuma ba ƙaramin faranta ran Namra ya ba. At least ta san ta shigo familin da ake marhaban da ita kuma ake son ta da ɗaukin ta ta kowane ɓangaren. Sai ƙarfe 11 har da rabi sannan suka bar asibitin. Abdul bai nufi gida da ita ba kasancewar shi ne yake tuƙin motar. Sai sista ɗin shi ɗaya a gaban motar yayin da Namra da wasu 'yan gidansu suke baya su uku. Ya tarar da gidan cike da mutane kasancewa har yanzu 'yan biki ba su gama watsewa ba. Balle ma yau Ummi take da niyyar yi mata walima, sai dai a wannan abin da ya faru ya kashe mata jiki. Ganin hakan ya sa bai shigo ba, sai su Misha da 'yan gidansu wato Maryam da Raihatu da Gwaggo Ramatu. Ba laifi tana iya tafiya don ta samu ƙarfin jiki sosai saɓanin jiya da bata da wani kuzari sosai. Da kanta take takawa har suka iso ɓangaren, sannan mutane da ke cikin falon suka riƙa mata har aka nufi ɗakin Ummi da ita. Saboda Ummi ta ce a shigo da ta cikin. Kanta a ƙasa ta shiga ɗakin, don haka bata iya gane mutanen da ke cikin ɗakin ba, sai dai ta san ba Ummi ce kaɗai a ɗakin ba. Ɗaya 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 Ummi ta riƙa nuna mata su tana gaishe su, a nan Namra take ɗan ɗago da ita ta kalle su saboda tantance su. Sai a sannu suke mata suna tsinewa Asim albarka duk da ba su san shi ba, domin Ummi ta faɗa musu komai, ganin ‘yan uwanta babu abin da za ta ɓoye musu. Tashi ki zauna saman gado, magana za mu yi. Ummi ta faɗa fuskarta da murmushi kamar babu damuwa a cikin ranta. Sai dai suka tashi suna dariya tare da cewa ba su guri. Daman ana ta kiran su zo su duba Donut ɗin da ake haɗawa idan yayi. Namra na zaunawa saman gado, Hajiya Sadiya ta buɗe ƙofar ta fito. Suka haɗa ido da Namra, sai ta yi tsaye jikin ƙofar kamar marar gaskiya. Namra kan saurin kawar da idon ta yi saboda bata gama yarda ita ɗin bace ko kuma ba me ya kawo ta nan. Anya ma ita ce wannan? Ta rame sosai kamar ba ita ba. Duk jikin nan ya zube, ta koma siririya sosai. Hajiya, ƙaraso ku gaisa da ‘'yar taki, Ummi ta faɗa ba tare da ta lura da halin da take ciki ba. Cikin kasala da rashin kuzari ta ƙarasa tana kawar da fuskarta kamar mai jin kunya, sai Ummi ta ce, "Kin ga ɗayar nan, ita ma ƙanwata ce." Cikin nuna ladabi Namra ta gaishe ta. "Ina wuni?" Ta amsa murya na rawa, idanuwanta kuma cike da ƙwalla. "Lafiya ƙalau, ya jikin naki?" "Alhamdulillah." "Dama ita ce wacce Abdullah ɗin ya aura?" Ta tambaya tana kallon Ummi. "Eh, ita ce. Ya yi sa'ar mata, Allah ya ba su zaman lafiya." Ummi ta amsa da amin, sai Namra ta ɗago kai ta kalle ta. Hajiya Sadiya ta saka mata murmushin da ya fi kuka ciwo, ta juya ta nufi ƙofa. "'Yata, Abdallah ya rabta min abin da ya faru, na san ba komai ba ne wannan sai hasara da neman fitina, komai zai wuce, kar ki saka ranki a damuwa. Ni dai na san ni na haifi ɗana, na san halinsa kuma na san abin da zai iya da wanda ba zai iya ba. Na san ɗana ba zai aikata irin wannan abin ba, don haka na yarda wannan tsohon mijin naki na neman fitina ne kawai." Namra ta share hawayen da ya zo mata tana kallon Ummi da ke mata magana cike da nutsuwa da kuma nuna kulawa. "Allah na miƙa al'amurana, kuma ni dai na san akan gaskiya nake, wallahi ya sake ne kawai yana neman tayar min da hankali ne kawai. Kar ki damu, Allah baya bacci, zai shiga cikin wannan lamarin, Allah ya miki albarka. Amin. Bari na je duba aikin da ake, kar a man ba daidai ba, ki kwanta ki huta." Kai kawai ta iya ɗagawa, sai Ummi ta miƙe tsaye ta fice harabar gidan da ta fita gaba ɗaya ta duba yadda ake kwaɓa donut ɗin. Sai Hajiya Sadiya ta koma hannun Ummi suka nufi ta ɓangaren gadon inda babu mutane. "Zuwaira, na ce ko Namra ta ce miki wani abu?" "A'a, magana ce kawai muka yi akan lamarin auren tsohon mijinta ya ɓullo da wannan lamarin." "Ok, na ɗauka ko ta ce miki wani abu ne, na ga kamar za ta yi wata magana. Akwai abin da ya kamata ta faɗa min ne? Ita fa lamarin nan gaba ɗaya ya hana ta sukuni." Shiru Hajiya Sadiya ta tana sauke ajiyar zuciya. "To yanzu ya za a yi da wannan lamarin, Zuwaira? Shine abin da nake tunani, tunda ya tsaya kai da fata shi bai sake ta ba. Wallahi yaron nan macuci ne, azzalumi ne kuma mayaudari, maƙetaci ne, so yake ya shiga tsakanin so ya raba su. Asim mugun mutum ne wallahi, a lokacin da aka yi masa halacci a lokacin yake ƙoƙarin cutar da kai." Sai kawai ta fashe da kuka ta durƙushe. Ummi mafarki ya hana ta cewa komai da mamaki ga sunan shi da ta ambata, duk da bata da tabbacin sunan ne saboda bata taɓa jin sunan ba. "Hajiya Sadiya, kin san shi ne?" Ummi ta faɗa tana dafa ta kamar wacce ta tuno wani abu, sai ta yi saurin tashi tsaye tana share hawaye. "Eh, na taɓa taimakon sa a lokacin da bai da lafiya. Wallahi yarinyar ita ta wahala da shi, kuma ya taɓa min aiki a lokacin ne ma yake faɗa min ya sake ta." "Alhamdulillah, mun gode maka, ke ma ai shaida ce," Ummi ta faɗa cike da farin ciki. Sai Hajiya Sadiya ta dafi ƙirji ta zaro. "Ni kuma dan girman Allah ki rufa min asiri. Kar ma ki kawo zancen nan a gaban kowa, wallahi babu ruwana." Ta tsaya jiran abin da Ummi za ta ce ba, ta nufi gurin mutane gudun kar Ummi ta sake mata wata magana. Ta tsorata sosai, ba kuma dan tana tsoron Asim ba, sai dan gudun tonuwar asirinta. Ba da hakan ba, ba abin da zai hana ta fallasa wa Asim asiri saboda ya cutar da ita. Asim. A tsorace abokin sa kai shi famasi, aka bashi magani, aka saka masa bandeji a wani gurin, sannan aka masa allura. Sai suka dawo da shi gidansu saboda baya iya tuƙa motar ma. Lokacin da suka sauke shi bai shiga fat ɗin amaryarsa ba gudun kar ta ga halin da yake ciki. Sai ya sauke ta a fat ɗin Mardiya. Hankalinta ya tashi sosai ganin mijinta a cikin irin wannan yanayin, mutumin da ya fita lafiya ƙalau ya dawo haka. Lokacin da ke larabta wa Mardiya abin da ya aikata, ta cika da tsananin mamaki da al'ajabi. Ita kanta idan bata manta ba ya taɓa faɗa mata ya saki Namra. "Amma Asim, ba ka sake ta ba?" Ya wurga mata mugun harara. "Uban waye ya sake ta? Na sake ta zan dawo da ce matata ce? Ko da na sake ta ai dole ta bani ɗana domin ciki na ta gudu. Wallahi duk abin da za a yi sai dai a yi min, amma sai na dawo da Namra gidana." "Ta yaya za ka dawo da ita gidanka bayan ta zama matar wani? Ya kake magana kamar wanda baya cikin hankalinsa?" "Hankalina nake amfani, sakarar banza. Ai duk ta fi ku. Ita ba dan kuɗi take so na ba. Kuma tana zuwa nan ta samu ciki. Ku fa kun je kun ɓarar da mahaifar ku, kun zubar da yaran ku tun kafin ku shigo gida. Ni na yi nadamar auren ki wallahi." Magana yake kamar zai cire haushin da ke ransa a kanta, ita kanta zuciyarta ya kawo sosai. Dan me zai aibanta ta? "Kar ka so min maganar banza, kana son matar ka sake ta ka auro ni? Ba nan kake faɗin laifinta ba, sai yanzu dan ka ga ka more jikina sannan zaka ce ka yi nadamar aure na? Ai ni ƙara ma da Allah ya sa ban haihu da kai ba. Mutum kullum sai kusance ka sai dai ka bi ta bayansa ba ta inda Allah ya halitta ba. Ai dan kuɗi na kika aure ni, ba dan kuɗi na ba, ba za ki aure ni ba, 'yar iskar banza mai bin mazan waje."
Ai ni wallahi allura ce cikin ruwa, ko da kuɗinka sai da rabonka. Yanzu ai ka auro wacce tafi ni ko? Ga ta nan ka gani. Namra dai zan dawo da ita. Sai dai ki mutu. Ai ga alhakin mutane nan na saman kanki, kullum cikin gobara kike. Barauniyar banza. Ke ɓera bai kai ki sata ba, duk inda na yi ajiya a gidan nan sai kin ɗauka. Jahiliyar banza, ashe na ma ko karatu baki ba. Shi yasa kike nan kamar dabba. Ƙyalƙyalewa ta yi dariya, mahaukacin banza, Namra kan ta maka nisa. Sai gani sai hange, daman can ba ajin ka bace, ni ce daidai kai. Namra kan ta yi gaba shine kake mata hasada ko? To wallahi kai kaɗan, kai ka da Namra a gidan nan sai dai ma mai sunanta ko kuma a mafarki. Dama can baka san tana da martaba ba sai yanzu. Wallahi ka sake wata magana marar daɗi sai na sake ki a cikin daren nan, kuma ku zuba ido ki gani cikin gidan nan zan ɗauko Namra sai dai ki mutu. Ko za ki kashe kanki sai na dawo da ita. Ita ai na san tana so na. Tsira baki ta tashi ta bar masa gurin, zuciyarta cike da ɓacin rai. A daren daga shi har ita da tsoro suka kwana saboda tunanin ko sojoji za su aiko a biyo shi su zo gida su hallaka shi. Da safe jikinsa sai ya ƙara yin tsami har da ya ɗan kumbura. Ɗayan kuma dama tun jiya ya kumbura, ƙafar da yake tsingilarta ita ma sai ya sa ta tashi. Yana son ya ce Mariya ta ɗora masa ruwan zafi ya gasa jikinsa, amma babu dama tunda tun jiya suka yi faɗa da daddare. Haka ta riƙa mulmula saman tabarmar da ke falon, sai tunanin yadda zai ɓullo wa lamarin yake. Yana cikin wannan tunani da saƙe-saƙe sai ga dogaran mai martaba ya aiko a taho da shi, babu ruwansu da uzuri balle su tausaya masa, umarnin mai martaba suke bi kuma ya zame musu dole su cika shi. Da aka je da shi can sai mai martaba ya sa ya kira ƙannen mahaifinsa da mahaifiyarsa ya sanar da su halin da ake ciki, sannan ya kira waɗanda suke Bakori ya sanar da su halin da ake ciki. Mai martaba da kansa ya aika da mota aka ɗauko Bakori, sannan aka aika ɗayar Sokoto don a ɗauko su daga cikin familinsa. Lamiɗo. Tun da ana sauran kwana 3 a fara bikin, Namra ya bar gidan saboda baya son wani abin da zai kusantar da shi da bikin. Sai dai a gidan su Naina ba su yi mamakin hakan ba. Dama sun sa ran hakan zai faru. Tausasa masa zuciya kawai Naina ta riƙa yi tana faɗa masa ita da shi ɗin ba su dace ba. Sai ta nuna masa jin daɗin ta kan kyautar da Abba ya masa na kuɗi ya ce a kawo musu da kuma aikin da ya ce an samo masa. Sai dai suka riƙa murna suna faɗin zaman Namra ya masa amfani a gidan. Uwar ce ta riƙa cewa ta so ta ga Namra amarya. Daman komai yana da lokaci, gashi ya wuce, har suka ɗauko zancen zaman da ta yi a gidan nan suna yaba tarbiyyarta da kuma irin haƙurin da ta yi da zama da Asad duk da ba su san shi ba. A duk Lamiɗe da dare yana kwantawa da tunanin Namra a ransa, har ga Allah yana son Namra kuma ya so ya aure ta saboda kawai ya nuna mata ba duka talaka ne azzalumai ba, kuma ya so ya tare ta ya nuna mata rayuwar jin daɗi, sai dai Allah bai nufa ba. A dole ya bar wa Allah komai, ko da yaushe yana ƙirga kwanakin da aka ƙara na bikin har aka kai ga Asabar ranar da aka ɗaura mata aure. Ranar wuni yayi kamar mara lafiya, gaba ɗaya ya ƙi ya sake ko abinci ya ƙi ci. Nena ta lura da hakan ta saka shi a gaba tana nuna masa halin rayuwa tare da yi masa tasbihi tambihi akan abin da duk Allah ya rubuta naka ne to naka ne, in ba naka ba ne ba naka ba ne. Ta yi masa nasiha sosai wacce ta shiga jikinsa kuma ya yarda da hakan, shi ɗin Allah ya ƙaddara babu yadda ya iya. Ranar Monday da safe Abba ya kira shi bayan sun yi salami yake tambayar ya hidimar biki. Sai Abba ya roƙa masa da zancen yana son su haɗu a Katsina yau. Lafiya Abba? Lafiya ƙalau, ina son mu haɗu da kai a can kuma bana son ka riga ni isa, don haka ina son ka tashi tun yanzu. Ok, insha Allah, amma a ina zan sauka? Idan ka shiga Katsina ka kira ni. Ok Abba. Daga haka ya katse kiran zuciyarsa cike da ruɗani. Ya san Abba ba zai nemi ganin sa haka kawai ba, amma kuma me yasa yake son su haɗu ɗin kuma a Katsina? Haka ya ta sake-sake har ya je ya gaishe da Naina ya faɗa mata, sai kawai ta masa addu'a ta kuma ba shi ƙwarin gwiwar zuwa. Dumamen da uwa ta yi ya ci ya kura da ruwan tea sannan ya shiga ya wanka ya shirya cikin ƙananan lokaci. Ya kama hanyar Katsina zuciyarsa cike da zulumi. Sai dai Hausawa sun ce kar ka ji tsoron kira, ka ji tsoron laifin da ka aikata. Namra. Ummi na fita sai ta dalle gadon ta lumshe ido tana ta sheƙar ƙamshin turaren abin da ke jikinta saboda rungumar da ya yi mata ɗazu da safe. Misha ce ta turo ƙofar ɗakin ta shigo, sai ta shiga ban ɗaki ta haɗo mata ruwan wanka mai ƙamshi da ɗumi. Bayan ta haɗa ta fito nufi gurin da Namra take ta taɓa ta kaɗan tana murmushi. A dan Namra za ki yi wanka za a mai da ke gidan mai martaba kuma ga wasu nan zuwa su ganki. Namra ta buɗe idon da ke cike da hawaye ta miƙe tsaye. Sai Misha ta ɗauko mata tawul, sai da Namra ba ta ɗaura tawul ɗin ba sai da ta shiga banɗakin. Ta samu ƙarfin jiki sosai lokacin da ta yi wanka da ruwan zafin ya gasa mata jiki sosai. Ga ƙamshin turare kamar kar ta fito. Ko da ta fito ta samu shadda ash colour saman gado ta aje da mayafi ja kamar yadda aikin shaddar yake. Sai kuma kayan ciki wato underwear, bata shafa mai ba dan bata jin wani kwalliya, gaba ɗaya hankalinta baya jikinta. Sai kawai ta ɗauki shaddar ta saka ta ɗaura ɗankwalin ta ɗauki jan mayafin ta yafa ta zauna gefen gado tana murza yatsun hannunta.
Sai ga Halima ta shigo da taron abinci. Da taron abinci, Mesha kuma ta ɗauki drinks. Ummi ta ce ki ci abinci, mai martaba ya aiko kiran ku tare za ku ci. Bata iya zuwa walima ba. Mesha ta tambaya. Haka Ummi ta ce wai ko ba sa nan za a yi walima. Tashi suka yi suka bata guri yadda za ta samu ta ci abinci, amma har suka dawo yadda suka bar abincin haka ta tarar da shi. Nisha ta lallaɓa akan dole ta ci abinci, amma ta ƙi, ita yanzu ba abincin ne a gabanta ba. Sai da aka fito da ita aka saka ta cikin mota. Sannan Ummi ta dawo ɗakin ta sake wani shirin ta fito tana kiran Hajiya Sadiya, wato ‘'yar uwarta guda ɗaya wacce za su je tare. Amma sai Hajiya Sadiya ta ƙeƙasa ƙasa ta ce ba za ta je ba. Aka yi aka yi ta ce ba za ta je ba. Har sauran ‘'yan uwanta suka ce a canza a je da wata, sai kawai Ummi ta kashe ƙafafunta da cewa ai ƙara ita tunda Asim ya taɓa mata aiki kuma har ta san da a sakin Namra. Ba su ba har Namra sai da ta yi mamakin jin kalaman Ummi, domin Asim bai taɓa faɗa mata cewa ya yi aiki a gurin Hajiya Sadiya ba. Sai a lokacin ta tuna da ya taɓa faɗa mata uwar ɗakinsa ai mace ce. A nan kowa ya saka baki akan ƙara ita ta je ɗin saboda ta san shi. Sai ta sake nuna ƙin son zuwa ɗin, a nan wasu suke cewa ko dai ta san da wani abu ne, idan ba haka me zai hana ta je ba don shaida akan matar ɗanta tunda Abdul ya zama ɗa a gare ta. Ba ma fa lallai Asim ɗin ya je ba saboda mai martaba ne ya kira ni ya ce na zo da ita da kuma wasu ‘'yan uwan, balle ba lallai ba ne ya zama Asim ɗin yana nan, wataƙila ma wani zancen ne zai yi daban. Suwar Ummi tana ƙoƙarin kawar da Hajiya Sadiya tunani, sai dai hakan bai hana ‘'yan uwanta tursasa ta je ɗin ba. Babu yadda ta iya, dole ta shiga motar aka je da ita. Ita kanta banda gudun abin da zai je ya dawo babu abin da ya sa ta hana ta faɗa gaskiya game da Asim. Suna isa cikin gidan sai Ummi ta sa direban ya yi fakin a ɓangaren mai martaba don ba ta buƙatar shiga cikin gidan. Dama ita ta manta las da ta ganta a gidan. Ba kasafai take zuwa ba sai dai idan wani abu ko babban abu. Direban na fakawa ta kira mai martaba ta sanar masa da ta iso. Sai ya ce ta shigo tun da gidan ba baƙonta ba ne ba. Suna gaba ita da Namra, su Hajiya Sadiya da Hajiya Mairo da Anty Farida suna biye. Gaban Hajiya Sadiya kamar ya faɗo ƙasa saboda fargaba da tsoron abin da za ta tarar. Wani babban falo na mai martaba wanda ba kasafai yake shiga da mutane ciki ba. A ciki suka tarar da falon da mutanen amintattun mai martaba, sai kuma Abba da Anty Amarya da ke zaune a kujera ɗaya, yayin da Abdul yake zaune a kujerar da ke kusa da ta mai martaba, sai kuma Asim da ke zaune ƙasa shi da Lami'u, sai kuma ‘yan uwan Asim da ke gefe ɗaya zaune, wato yayar mahaifiyarsa da kuma ‘yan uwan ubansa su huɗu. Mai martaba kuma yana zaune a wata ƙasaitacciyar kujera mai kyau da haske irin ta manyan sarakuna. Namra na haɗa ido da Anty Amarya sai ta fara hawaye, Anty kuma ta sakar mata murmushi kamar ba komai. Ummi ta zauna a kujerar zaman mutum uku, sannan Hajiya Mairo da Anty Farida suka zauna a saman kujerar Hajiya Sadiya kuma ta zauna a ɗayar kujerar da ke ƙasa, Namra kuma ta zauna a ƙasa. Asim na ganin ta gaban shi ya faɗi, ya rasa yadda aka yi ta haɗu da Ummi, duk da bai san wace ce Ummi ba. Sai dai ya san bata rasa nasaba da Namra ba saboda ya ga tare suka shigo. Zance ɗaya zuciyarsa ke nanata masa wataƙila Namra ce ta faɗi inda take aka je aka ɗauko ta. Sai kuma tambayar da ta sake faɗo masa a rai, ya aka yi Namra ta san ya yi mata aiki.
Waziri ne miƙe tsaye yana yi wa kowa sallama, sannan ya kalli mai martaba ya sake kallon mutane ya ce, mun saba tara mutane a wannan guri saboda jayayyar aure ne. Dan wannan masarauta wato Yarima Abdul ya auro wata yarinya daga Sokoto kamar yadda kowa ya sani. Wannan yarinyar bazawara ce kuma sai da ta shekara ɗaya a gidansu har da wata 3 sannan aka ɗaura mata aure da Yarima. Bayan an taho da ita a nan Katsina sai tsohon mijinta ya taso da zancen cewa shi bai saki matarsa ba, kuma har yana ƙirarin akwai ɗa ɗaya a tsakaninsu. A bisa wannan ne mai martaba ya tara mu saboda a ji bakin kowa. Waziri ya koma ya zauna sai mai martaba ya kalli Asim ya ce, ko za ka iya faɗa min dalilin ka na cewa kai baka saki matarka ba? Asim babu kunya babu tsoron Allah ya so magana ko tsoro baya ji. Allah ya taimake ka, ni ban saki matata ba. Idan har na sake ta, dole ne na ba ta takardar sakinta, kuma babu yadda za a yi na sake ta bayan tana ɗauke da cikina, kuma ni mai tsananin son haihuwa ne. Ni dai na san rigima ta shiga tsakanina da ita, har na dake ta kuma ta gudu, amma ban sake ta ba. Malamin fada ya ɗaga hannu sai mai martaba ya bashi izinin magana. Daga inda yake zaune ya aika wa Asim da tambaya. Yaro, kar ka ruɗi kanka, kar kuma ka yi wa wasa da hankalinka. Idan har ta gudu me yasa baka bi ta ba har tsawon wannan lokacin da ka ƙyale ta? Saboda na san iyayenta ba sa so ne, ko na je na san ba za su bani ita ba.
Kowa sai ya girgiza kai, malamin ya kalli Namra ya ce, Allah shi taimake ki da baki yi magana ba. Namra ta ɗago hawaye na bin idonta. Idan har ya san ina ɗauke da cikinsa, me yasa bai bi ni ba? Har aka yi shekara bai bincike inda ɗansa yake ba, ta ya zan haihu ba a neme shi bayan kuma da cikinsa? Tabbas Asim ya sake ni sanadiyar cikin da nake ɗauke da shi, saboda ya ce na zubar da shi. Na ƙi, sai ya sake ni ya faɗa min shi bai tashi haihuwa yanzu ba. A sanadin hakan na bar Katsina, na koma Kaduna da zama.
Duk da yake bani da kowa a can, amma sai Allah ya haɗa ni da mutanen ƙwarai, wato iyayen Lamiɗo. A gidan ciki na ya ɓare, kuma Lamiɗo gashi nan zaune zai iya bada shaida. Lamiɗo ya shiru har sai da idon kowa ya dawo kansa. Gaskiya ne wannan, a gidan mu cikin ta ya zube. Kuma mahaifiyata ita ce ta yi mata komai. Na rantse da Allah cikin Namra ya ɓare a gidanmu. Na fi tsoron Allah da kowa. Namra ta lumshe ido tana jin wani irin sanyi a ranta. Ummi ta ce, "Mai martaba, wannan ƙanwata ce Hajiya Sadiya, kuma ka santa. Ita ce wacce wannan yaron ya yi aiki a gurinta, kuma ita ma ta ce ta san lokacin da ya saki Nara." Hajiya Sadiya ta kar da ido tana kallon Asim, shi ma yana kallon kallon akuya kallon kura. Tabbas ya sake ta saboda ya faɗa min a lokacin, har ma ya nemi ya dawo da ita amma ya ƙi. Ke macuciya, kar ki so sakin bakin ki a nan. Mai martaba, wacce mata da kake gani ba musulmar ƙwarai ba ce. A cikin ƙungiyar asiri take, kuma ta ce na maida Namra ne saboda tana son ta bada jininta. Subhanallah, kowa ke faɗa ana masa kallon mara hankali, ita kuma ta so mu haukace masa. Saboda na faɗi gaskiya sharri zaka ban? Amma Asim, baka da mutunci, duk halaccin da na maka, halaccin me kika min kika haɗa ni da ƴan luwaɗi? Ko kuma jinin mahaifiyata da kika shanye? Mai martaba, wannan matar da ka gani ita ce ta bani apple ta ce na bawa Namra. Sai gashi mahaifiyata ta mutu, kuma ta saka bani wani, ni kuma na ba ‘'yarta Nabila ta mutu. Kuma wallahi ba ƙarya nake mata ba, sanadin hakan ta rasa lafiyar jikinta. Kuma tiyatar da aka mata ma saboda maɗigon da take aikatawa ne, tana shan sperm sai zai mata kamar ƙanƙara, sai da aka mata aiki aka cire shi. Wallahi ƴar ƙungiyar asiri ce, duk ta cinye ƴaƴanta, da haka ni ban yarda da ita ba. Mai martaba ya ɗaga masa hannu. Ba shi ya tara mu a nan ba, ko menene a can yake a tsakaninku. Kowa a falon ya cika da mamaki, wasu na masa kallon marar hankali. Hajiya Sadiya kan kuka kawai take tana cewa sai ta yi ƙararsa. Ummi da Mairo kuma mamaki suke saboda kawai akwai ƙamshin gaskiya a maganarsa. Wata muguwar harara Abdul ya watsa wa Asim kamar ya sheƙe shi. Malamin ya faɗa yana gyara zama yana kallon Asim ya ce, ka san idan aka samu irin wannan matsala ana zartar da hukuncin rantsuwa ne, saboda haka zaka rantse da Alƙur'ani akan ka saki baka saki matarka ba saboda kai ne kake jayayya. Ba shiri Asim ya saki baki yana kallon malamin. Kallon malamin yake kamar wanda bai fahimci abin da yake faɗa ba. Ta zai rantse bayan rantsuwa ta iya kama shi, musamman idan Alƙur'ani dama a ce ba Alƙur'ani ba ne, zai iya rantsuwa da wallahi ko billahi lazi, saboda yana tunanin kamar su ba za su ci shi ba. Ni ba zan rantse ba, sai dai Nara ta rantse. Duk kallon sa suka yi suna mamakin kalamansa. Abdul ya katsa masa tsawa cikin wani irin zafin rai. Kar ka raina wa mutane hankali a gurin nan, mai martaba zai ce ka yi abu ka ce sai dai wani ya yi, wani irin mahaukacin mutum ne kai? Idan har kana da gaskiya me ya hana ka rantse? Idan baka rantse a nan ba, za ka rantse a kotu, saboda hukuncin da za a maka a nan shi za a maka a can. Waziri ya ɗaga masa hannu. Allah ya huci zuciyarka Yarima, Allah ya baka haƙuri.
Tom masu sauraro, bari mu kwana anan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.